Mai Martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Asha, ya jagoranci muhimman mutane da suka halarci zaman baje kolin kayayyakin gargajiya da masarautar kan shirya da manufar nuna wa duniya irin albarkatu da kuma kayayyakin gargajiya da Allah ya hore ma masarautar. A jawabansu na fatan alkhairi, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Zamfara, wanda babban sakataren ma'aikatar Alhaji Yakubu Yari ya wakilta, shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Alhaji Yakubu Sani Haidara, da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara Alhaji Sama'ila Hussaini Moriki sun yaba wa basaraken akan ƙoƙarinsa na samar da ci gaban masarautar.
Kuma ina son in yi amfani da wannan dama in shaida mai martaba cewa kamar satin da ya wuce, National Council on Museum and Monument sun kawo mana takarda ta ganin cewa suna son su sa wasu wurare na jihar Zamfara cikin UNESCO sites. So mun kuma yi alƙawarin za mu kawo su nan, don na ga sun sa wasu abubuwa na Ƙaura da Zurmi waɗanda wala ba ma san akwai su. So insha Allah za mu kawo su nan su ziyarce ka, mu ga cewa jihar Zamfara, musamman waɗansu wurare masu tarihi na Ƙaura Namoda da Zurmi, sun shiga cikin muhimman wuraren tarihi na duniya.
Kuma mu ci gaba da ba da gudunmuwar da ya kamata ga mai martaba don ya ci gaba da aiwatar da waɗannan ayyuka kyawawa na alheri.
Da yake gabatar da jawabinsa, mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha ya gode wa ɗaukacin waɗanda suka taimaka domin samun nasarar bikin.
Alhamdulillah, da aka fara lafiya an ƙare lafiya. Kuma ina godiya ga duk wanda suka zo, musamman shugaban ma'aikata da alban da ya baro ya yi tafiya mai nisa don ɗaya kawo museum cewa an samu wannan. Kuma wannan duk nasara da aka samu dalilin kuce.
Masarautar ta gabatar da takardun shaida ga 'ya'yan ƙungiyar 'yan mata matasa masu ayyukan hannu domin dogaro da kai. Daga Ƙauran Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.